Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa rundunar sojin Najeriya ta yi tir da shirin ɗaukar tubabbin 'yan ta'adda a matsayin jami'an tsaro. Dubin dubatar baƙi sun fara rige-rigen ficewa daga Afirka ta Kudu kafin zanga-zangar ranar 30 ga Yuni. Ƙasashen duniya na ci gaba da taimakawa Venezuela yayin da adadin mutanen da girgizar ƙasa ta kashe ya haura 500. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. A ƙasar Mali, mazauna birnin Timbuktu na fuskantar datsewar lantarki da ruwan sha na kusan kwanaki 4. Matsalar da ta tilastawa da dama daga cikin mazauna birnin neman mafita. Abinda ake ganin a cewar da dama ta samo kai ne bayan rashin mai a gidajen man birnin baki ɗaya. Kabiru Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da ci gaban labarin.
Ana ci gaba da fuskantar tsananin zafi a birnin ta Mali, inda ma'aunin Celsius ke nuna maki 40 tun ranar Talata a Timbuktu, lamarin da ya janyo rashin wuta da ruwa, in ji wani mazaunin birnin. Wasu daga cikin mutanen da RFI ta tuntuɓa sun bayyana cewa an rufe tashar wutar lantarki ta birnin gaba ɗaya, wanda ya janyo datsewar ruwa daga manyan kamfanoni da suka hada da ADM, kamfanin wutar lantarki na jama'a. Birnin yana da wasu rijiyoyin burtsatse da mazauna ke iya samu, waɗanda ƙungiyoyi masu zaman kansu ke ginawa. An hango layin mata da yara na tsawon sa'o'i yanzu haka waɗannan wurare, wasu daga ciki na tafiya mai nisa daga gida ɗauke da bokitinsu. Wahala ce da ba za a iya misaltawa ba, in ji wani mazaunin garin na Timbuktu. Mazauna birnin Timbuktu da dama da aka yi hira da su sun bayyana matsalar cewa ƙarancin mai ne ya janyo hakan, wanda baya rasa nasaba da takunkumin da mayaka masu iƙirarin jihadi suka sakawa wasu yankunan ƙasar ta Mali.
To daga ƙasar Mali sai mu je Najeriya, inda akalla mutum tara suka rasa rayukansu yayin da wasu gwammai suka jikkata bayan rushewar wani gini mai hawa uku a jihar Legas da ke kudancin ƙasar, kamar yadda kwamishinan yaɗa labaran jihar ya tabbatar yau Juma'a. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Lasema ta jagoranci tawagar jami'ai tare da kayayyakin aiki don ceto mutanen da suka makale a baraguzai. Ko menene yasa ake yawan samun rushewar gine-gine a Legas duk da matakan da hukumomi ke ɗauka? Muhammad Olatunde shine shugaban hukumar NEMA a jihar Legas.
There were nine casualties, including
Eh, ina sane da kuma mutane tara ne suka mutu, har da wata jaririya, a sanadiyar rushewar ginin. Amma a gaskiya gwamnatin jihar Lagos na iya ƙoƙarinta don tabbatar da an kaucewa afkuwan irin haka, la'akari da irin tsauraran matakan da ta ɗauka. Sai dai a gaskiya abu ne da ake buƙatar haɗin kan al'umma, waɗanda suka haɗa da hukumomi da magina game da masu gidajen, don kaucewa afkuwan irin wannan lamari.
Fassarar kalaman shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Legas kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan jihar ta Legas ta yi watsi da jita-jitar cewa ta'addanci ko harin bom ne haddasa fashewar da ta auku a kasuwar kayan takalmi ta Mushin, inda jami'an tsaro suka bayyana cewa bincike ya tabbatar da cewa fashewar ta faru ne sakamakon matsalar inji. Wannan al'amari ya faru ne sakamakon lalacewar wani sashi na na'ura da ke cikin wata mota. A nan gwamnan jihar Oyo ce ko kuma gwamnatin jihar Oyo ta kafa dokar hana fita na tsawon sa'o'i 24 a ƙananan hukumomi 10 da ke jihar. Gwamna Seyi Makinde ya amince da wannan mataki ne biyo bayan matsalolin tsaro da kuma zanga-zangar da ta ɓarke sakamakon garkuwa da yara ɗalibai da malamai da aka yi a yankin Orire. Sanarwar da sakataren gwamnatin jihar Farfesa Musbawo Babatunde ya fitar ta ce an ɗauki wannan mataki ne a matakin farko domin baiwa jami'an tsaro damar dawo da doka da oda da kuma gano mutanen da aka yi garkuwa da su. To daga Najeriya sai mu je Burkina Faso, inda gwamnatin ƙasar ta fitar da wata doka a jiya Alhamis da ta buƙaci dukkanin ɗaliban ƙasar da ke son yin karatu a ƙasashen waje su sami izini daga ma'aikatar ilimi. Dokar ta kuma shafi duk wani ɗalibi, kama daga wanda ke samun tallafi daga hukumomi ko wanda iyayensa ke ɗaukar nauyin karatunsa. Dr. Ali Sakola, malamin jami'a a Burkina Faso, ya bayyana ra'ayinsa kan wannan doka.
Akwai wa'anda lalle sun gane da alamun sun na'am da duka, akwai kuma wa'anda dokar tana ba su mamaki, kuma mamaki suna cewa to ta ƙaƙa ɗin ma za a samu haka ɗin hiyu. In wanda ne gwamnati za ta bashi, za ta biyan karatu ne, wannan abun bai da wahala, ana iya gwamnati ta gane. Amma wanda za shi tahiya shi biya karatun shi, to a mutane na cewa kaka har za a yi haka ɗin ya zamanto ya faru ga kowa.
Kan kowa. A cikin kowace ƙasa wajibi ne a ce gwamnati ya yi nazari, ya hiddo ga irin karatu, ga irin karatun da muke so wanda za shi unhwana ƙasarmu, da muka diba muka ga cikin halin da ƙasarmu take, kuma muka yi nazari muka ga inda muke son mu je. Wannan daidai ne. Akwai ra'ayi wurin karatu. Mutum shi na shi shi karatu ne ba da shi zaka shi aikin gwamnati ba ne. To mutum shi na shi karatu ne saboda akwai abun da ya gani, ya yi nazari, ya gani, ya ga lalle cikin ƙasarsu shi shina iya yi zuwa.
Dr. Ali, malamin jami'a a Burkina Faso. Ta daga wannan ƙasa ta Burkina Faso sai mu sake komawa Najeriya, inda jami'an sojin ƙasar da ke yaƙi da 'yan tada ƙayar baya a shiyar arewa maso gabashin Najeriya suka bayyana damuwarsu kan zargin da ake yi na ba da umarnin su yi aiki tare da tubabbun mayaƙan Boko Haram waɗanda aka ba su horon gyaran hali kuma aka sake dawo da su cikin al'umma ƙarƙashin shirin gwamnatin jihar Borno. Ka misali na ɗauke da rahoto a kai.
A yayin wata ganawa da suka yi da kafofin watsa labarai na Najeriya, jami'an sojin waɗanda suka nemi a sakaye sunansu sun ce matakin ya haifar da fargaba a tsakaninsu, inda suke cewar hakan zai fallasa bayanan sirrin da suke amfani da su wajen yaƙi da ta'addanci. Sun kuma ci gaba da cewar wasu sojoji da dama na cike da shakku kan tubar wasu daga cikin tsofaffin mayaƙan Boko Haram ɗin, duk da cewar sun samu horo a ƙarƙashin shirin gyaran hali na gwamnati. Ko ya al'ummar jihar Borno ke kallon wannan mataki?
Gaskiya a nawa tunanin ina ganin cancantan a bar su, kada ma a sa su aikin soja, kawai a bar su zauna tare da 'yan uwansu, tun da dama farko abin da suka tuba kenan da yaƙi, suka aje makamansu domin zo su zauna lafiya tare da 'yan uwansu.
Goni Alhaji Adam, mazauni Maiduguri ne. A gaskiya ni bai bara goyon baya ba, kuma sojojin ma gaskiyansu ne.
Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da mataimakin speta janar na 'yan sandan Najeriya DIG Isyaku Muhammad ya ce rundunar 'yan sandan Najeriya ba za ta amince ta ɗauki tubabbun 'yan ta'adda ba. Da yake tsokaci kan wannan lamari, masanin tsaro Manjo Bashir Garma Mai Murabus ya ce baiwa tubabbun 'yan ta'adda dama yin aiki da jami'an tsaro abu ne da bai kamata ba.
Ba abu ne mai kyau ba ko kaɗan haɗa wa'annan tubabbun Boko Haram, komai irin gasganta tubarsu da suka yi, a haɗa da su sojoji. Ko da ba za su nuna wani mugun hali da fari ba, su sojojin kansu ba za su ji daɗin su ga suna tafiya da wa'annan mutane kusa da kusa da su ba.
To an gaishe da ka misali. Wata babbar kotun tarayya a Najeriya da ke zama a Lokoja ta jingine hukuncin da ta yi a baya wanda ya baiwa hukumar zaɓen ƙasar INEC damar rajistar jam'iyyar NDC a matsayin jam'iyyar siyasa. Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu ya sanar da sabon tsarin da gwamnatinsa za ta bi wajen rage kwararar baki ba bisa ka'ida ba a cikin ƙasar, daidai lokacin da zanga-zangar adawa da 'yan Afirka bakaken fata ke ci gaba da kamari a Pretoria. Hauwa Halliru na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Ramaphosa, yayin da yake amsa tambayoyi a Majalisar Dokokin Afirka ta Kudu, ya bayyana cewa gwamnatinsa ta fahimci cewa kwararar baki cikin ƙasar ba bisa ka'ida babban ƙalubale ne da suke fuskanta. Wannan ne ya sanya suka ɗauki sabbin matakai har guda biyar, waɗanda suka haɗa da dirar mikiya kan 'yanci rani da ba su da takardu, da ƙarfafa tsaron iyakar su, tare da yin garan bawul ga tsarin karɓar baki da masu neman mafaka. Akwai kuma sauye-sauye a fannin doka da kuma ƙarfafa alaƙa da ƙasashen Afirka. A cewar Ramaphosa, sun samar da kotuna na musamman da za su hukunta dukkanin baƙi da aka samu da karya dokokin ƙasar. A ranar 30 ga watan Yuni nan da muke ciki ne wa'adin da ƙungiyoyi da ke nuna adawa da baƙi a Pretoria suka baiwa 'yanci rani su fice daga ƙasar zai cika, domin a cewar su daga ranar ne za su fara bi lungu da saƙo don gano su tare da ta sakiyar su domin ficewa daga Afirka ta Kudu. Ko a cikin makon nan shugabannin ƙungiyar March and March da ke jagorantar zanga-zangar kyamar baƙin sun ce duk matakin cin zarafin da suka ɗauka a baya masu mun taɓa ne.
To yanzu haka 'yan ƙasar Malawi kusan 15,000 ne suka taru a sansanonin wucin gadi a birnin Durban saboda fargabar har-hare, duk da cewa gwamnatin Malawi ta samar da bas-bas da dama don kwasar 'yan ƙasar, har yanzu ana samun ƙarancin motoci. Labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran hukumomin ba da agaji na ƙasa da ƙasa sun mika buƙatar ganin an taimaka wa Venezuela bayan munanan girgizar ƙasa biyu da aka samu a ƙasar da ta yi sanadin mutuwar ɗimbin mutane. Ka misali ya sake dawowa.
A cikin wata sanarwa da suka fitar, sun ce ya kamata a taimakawa Venezuela wajen shawo kan wannan ibtila'i da ya faru a ƙasar. Shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Delcy Rodriguez ta ce kawo yanzu adadin mutanen da suka mutu a wannan ibtila'in ya kai 589, daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da samun tallafi don ceto waɗanda burabuzan gini suka binne. Jami'an agaji na amfani da manyan motoci wajen gudanar da aikin ceton don tono waɗanda ibtila'in ya rutsa da su a yankin yammacin babban birnin ƙasar Caracas. Babban jami'in bada agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce girgizar ƙasar ta afku ne a daidai lokacin da ƙasar ke fama da ƙarancin abinci da rashin ingantaccen kiwon lafiya da dai sauransu. Shugaban ya kuma yi kira ga al'ummar duniya da su gaggawan kawo ɗauki ta hanyar samar da kuɗaɗe a kan lokaci don gudanar da ayyukan jin ƙan da suka haɗa da samar musu da matsuguni da abinci da kula ta kiwon lafiya da tsabtataccen ruwan sha da muhalli da dai sauransu.
To yanzu haka ƙungiyoyin ceto na ƙasa da ƙasa daga ƙasashe irin su Switzerland da Mexico da kuma Amurka sun isa wurin don taimakawa ma'aikatan ƙasar wajen zakulo waɗanda suka makale a ƙarƙashin baraguzan gine-gine. Hukumomin lafiya a Turai na ci gaba da gargaɗi tare da ɗaukar matakai sakamakon tsananin zafin rana da kawo yanzu ya yi sanadin mutuwar mutum akalla 55, musamman a Faransa. Masana dai sun bayyana tsananin zafi da ƙasashen Birtaniya da Faransa da Jamus da Italiya da Austria da kuma Sabiya ke fuskanta a matsayin mafi muni a tarihin Turai, wanda ya kai ga rufe makarantu da soke bukukuwa. Bazalla Sarkin Bayi, mazaunin ƙasar Jamus, ya bayyana mana girman matsalar da kuma halin da suke ciki.
To wannan magana ta zafi da muke ta fama da shi a nan ƙasar Germany ta kai jiya dai har na ga abin da ban taba gani ba tun da na baro Najeriya zuwa ƙasar Jamus. Na ga an ɗauke wuta a jiya misalin ƙarfe 12:30 na dare, ba ita ta dawo ba sai wajen ƙarfe 1 da wajen rabi na dare, saboda muna tunanin ko yanayin zafin ne da ya kai zafi har aka samu wannan matsalar yankewar wuta. Matakai da muke ɗauka wajen guje wannan zafi shine yawaita shan ruwa da zama a gida, don sakamakon wannan zafin ma ta kai ga yau har makarantu na nan inda muke da an rurrufe saboda zafin ya yi yawa. Sai dai mu ce Allah ya ba mu wuce lafiya, Allah kuma ya sauƙaƙa mana.
Bazalla Sarkin Bai, mazaunin ƙasar Jamus kenan. To anan hukumar 'yan sandan birnin Paris ta Faransa ce ta kafa dokar hana shan barasa a bainar jama'a da kuma takaita sayar da ita domin rage raɗaɗin tsananin zafin rana da ake fuskanta. Wannan mataki ya biyo bayan tsananin zafi da ya kai kusan digiri 41 a ma'aunin Celsius, wanda ya janyo cewar asibitoci sun cika makil da mutanen da suka galabaita. Yanzu haka gwamnatin Faransa da wasu abokan hulɗarta sun ware tallafin euro miliyan 130 domin magance matsalar tsananin zafi a makarantu da wuraren kula da yara. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da rakiyar jiragen ruwa da take yi a mashigin Hormuz biyo bayan harin da aka kai wa wani jirgin ruwa a yankin. Wannan mataki ya zo ne daidai lokacin da ake samun fargaba da kuma zaman ɗarɗar game da tsaron lafiyar jiragen kasuwanci a wannan wato muhimmiyar hanya ta sufurin teku. Yankin dai na fuskantar kwan baya a tsakanin dakarun yankin da na ƙasashen waje game da ikon sarrafa zirga-zirgar jiragen ruwa. A nan ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce babu tabbacin tsaro ga jiragen da suka zaɓi hanyar da suka ga dama wajen ratsa mashigin na Hormuz. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar mai ɗauke da sa hannun ministan harkokin wajen ƙasar Kazim Gharibabadi ta yi tir da sanarwar da Amurka ta fitar, tana mai cewa kasancewar sojojinta a yankin shakka babu barazana ce ga tsaro. Jami'an da ke kula da yankin Crimea na Rasha ta wato da Rasha ta mamaye sun ayyana dokar ta ɓaci a faɗin yankin sakamakon jerin har-hare masu zafi da dakarun Ukraine suka kai ta sama ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa, waɗanda suka haddasa matsananciyar matsalar man fetur da katsewar lantarki. Shugabannin yankin dai sun ce an kafa dokar ta ɓacin ne domin shawo kan matsalolin tattalin arziki, rage raɗaɗin ƙarancin makamashi da kuma baiwa 'yan kasuwa damar ɗaukar matakan dakatar da kwangiloli da neman diyya kan kayayyakin da wutar lantarki ta barnata. Labarin kenan a halin yanzu.
Lokaci ne na labarin wasanni kuma Kamis Sale ya shigo. Barka da shigowa.
To barka da Na.
Sannu da aiki, Malam Kamis. Jamu mu je.
A yau za a yi ta kare a matakin rukuni, ko in ce wasu daga cikin wasanni, domin dai a da misalin ƙarfe 8 na agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, za a buga wasa tsakanin Norway da Faransa. Wannan wasa na da mahimmanci daga dukkanin ɓangarorin biyu, domin dai kowacensu ta samu nasara a wasanni biyu na baya da suka yi a matakin rukuni. Kuma nasara ga ɓangare ɗaya zai taimaka musu wajen jagorantar rukunin don kaiwa zagayen 'yan 32 da suka yi, wato aka fara fito da su kawo yanzu. Da Norway da Faransa dai sun taɓa haɗuwa a tarihi sau 15, kuma Faransa ta samu nasara sau wato sau bakwai a wasannin da suka buga, yayin da ita Norway ta samu nasara a huɗu, sai kuma suka yi kunnen doki a huɗu. Faransa ta samu nasarar jefa kwallaye 22 a dukkanin haɗuwa 15 da suka yi, ita kuma Norway ta jefa kwallaye 15 a waɗannan wasanni. To yau za mu ga yadda za ta kaya a wannan wasan su. To sai wani wasa da ke jan hankali shine Senegal da Iraki. Dukansu waɗannan tawagogi biyu ba su samu nasara ko da a wasa ɗaya ba, sai ma bashin kwallaye da ake bin su. Ita Iraki ana bin ta bashin kwallaye shida, ita kuma Senegal ana bin ta kwallaye uku. To za samun nasara daga ɓangaren Senegal zai iya ba ko buɗe mata wata 'yar ƙofa da za ta iya samun gurbi a zagayen 'yan 36 idan har ta samu nasara da kwallaye masu yawa. Na'am, to za mu jira mu ga shin ko za ta iya kai bantanta ko za ta haƙura da wannan gasa kamar yadda wasu saura suka yawa. To a ɗayan wasa kuma wanda zai ja hankali matuƙa a daren yau da misalin ƙarfe 1, ko in ce na safiyar gobe kenan, shine Uruguay da Spain. Ita dai Uruguay tunda ta fara wannan gasa ba ta yi nasara a ko wasa ɗaya ba, ta yi kunnen doki ne a dukkanin wasannin ta biyu, yayin da ita kuma Spain ta yi kunnen doki a ɗaya, ta yi nasara a ɗaya. Uruguay matuƙar tana son ta tsallaka zagaye na gaba sai ta samu nasara a kan ita Spain ɗin, ya domin tana da ƙalubale babba a bayanta, kasancewar Cape za ta buga ne da Saudiya, wanda ake ganin Cape din za ta iya samun nasara duba da irin namijin ƙoƙarin da ta yi a karawarsu da Uruguay ɗin da kuma ƙasar Spain. To waɗannan wasu ne daga cikin wasannin da za a yi a yau da kuma safiyar gobe. To tuni dai ƙungiyoyi tawagogi huɗu suka samu nasarar tsallaka zuwa zagayen 'yan 16 har suka san makomarsu, domin dai a wannan zagaye za a ga wasa na farko tsakanin Netherlands da kuma tawagar ƙasar Morocco waɗanda za su haɗu. Ita dai Netherlands ɗin ta fito ne daga rukunin A wacce ta jagorance shi. Sannan Brazil ita ma ta tsallaka wannan zagayen, inda kuma za ta haɗu da Japan. Hakanan akwai Amurka, ɗaya daga cikin ƙasashen da suke karɓar bakunci wannan gasa, da za ta kara da Bosnia a wannan zagaye na gaba. Sai Afirka ta Kudu, wacce ba a yi tunanin cewa za ta iya kaiwa wannan zagayen ba, ganin cewa ta fara da rashin nasara a wasanta na farko, za ta haɗu da ƙasar Canada, ita ma ɗaya daga cikin ƙasashen da suke karɓar bakunci. Ita dai ƙasar Afirka ta Kudu za mu iya cewa dukkanin wasannin ta tunda ta zo wannan gasa ta buɗe ne da ƙasar Mexico wacce take karɓar bakunci, sannan kuma yanzu za ta yi tattaki ta koma Canada don ci gaba da wasanninta a can. To za mu jira sauran wasannin da za a kammala a daren ranar Lahadi domin sanin wacce ce da wacce ce za su haɗu, duk da cewa akwai dai sharan fage da wasu tawagogin za su iya sanin makomarsu, amma ba za a iya faɗa kai tsaye ba a yanzu, sai abin da hali ya yi saboda halin wasa.
Haka.
Na.
To Kamis, muna godiya.
Na gode.
A jere a jere yanzu labari ne na tattalin arziki, kuma Michael Kuduson ya shigo mana da tilin takardu. Naka kana ta lissafi, Malam Michael.
Da ya to lissafi dai na masu gidan rana. Barka da warhaka.
Kuɗi sun shigo maka kenan.
Ba a mamaki.
Wasu 'yan yirayirai kake lissafi kenan.
To bari dai kawai mu je kai tsaye a wannan magana, saboda an ce kuɗi abin nan ne ɓoye shi ake. To gwamnatin Najeriya ta shirya tsaf domin sake yin garan bawul ga mafi ƙarancin albashi na ma'aikatan, wata ma'aikatanta kenan, akan datan daga naira 70,000 zuwa wani abin da ya sama dai za a ce.
Ana hasashen zai haura 100,000.
To wannan mataki da ya biyo bayan matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa da ta'addabi al'umma. To hukumomi na ƙoƙarin daidaita albashin domin ya dace da halin da ake ciki. To masana dai na cewa anya zai dace da halin da ake cikin? Dai sun ce hakan zai shafi dukkan ma'aikatan gwamnati.
Mafi ƙarancin albashi na 30,000 ma akwai inda ba su fara biya ba, aka zo aka yanke.
Ke wato aka amince da 70,000.
To wannan haka yake. To kotun ECOWAS dai ta yi fatali da ƙarar da ƙungiyar Serap ta shigar na ƙalubalantar yawan rancen da gwamnatin Najeriya ke yi. To ƙungiyar dai ta ce yawan bashin na jefa makomar ƙasar cikin hatsari, amma kotun ta ce ƙarar bata cika sharuɗan doka ba. To wannan hukunci ya ba gwamnati damar ci gaba da shirinta na karɓar bashi domin gudanar da manyan ayyuka kamar yadda ce za ta yi. Watan kotu ta ce mata wuta sallau kenan. Wato babban bankin Ghana kuma ya sanar da wata sabuwar manufa inda zai fara sayan kashi 30 cikin 100 na dukkan zinarin da manyan kamfanonin haƙar ma'adinai ke samarwa tun daga ranar 1 ga watan Yulin nan da za mu shiga kenan, Shamsiya. To wannan mataki na ƙunshe ne cikin wata sanarwa ta hukuma na nufin ƙarfafa asusun ajiyar ta na waje kenan ita ƙasar Ghana. To wannan na fatan, ko kuma gwamnati na fatan amfani da zinariyar wajen farfaɗo da darajar kuɗin ƙasar, watan CD kenan, da kuma rage dogaro kacokan kan kuɗaɗen ƙasashen waje a yayin kasuwanci. Kaga idan kana da zinari ai shi kenan an gama komai. To kamfanin mai na ƙasar Saudiya kuma, watan Saudi Aramco, ya sake dawo da aikin loda ɗanyen mai a babbar tasharsa ta Ras Tanura bayan an kammala gyare-gyaren gaggawa da aka yi wa wannan tashar. To dawo da wannan aiki zai taimaka wajen bunƙasa wadatar ɗanyen mai a kasuwannin duniya da ke fama da fargabar ƙarancinsa da ake yi. Ko da ke abubuwa sun fara lafawa kuma ana fatan hakan ya ɗore. To masu fashin baki dai na kyautata zaton cewa wannan mataki zai daidaita farashin mai a duniya. An dai fara gani dai alamun haka, Shamsiya.
Sai dai akwai wasu ƙasashen, misali Najeriya, da 'yan ƙasa suke korafi har yanzu
da aka samu suna ba su gani a ƙasa ba, tun da cewa an ce farashi ya koma kamar yadda yake kafin yaƙin
Ta yiwu dillalan kasan za su ce sun siyo man ne lokacin da yake da tsada, saboda haka suna jira.
To akwai masu cewa kuma idan da ƙari ne da tuni an riga an ƙara.
An wuce gurin.
To Iraki kuma, in muka koma Iraki, ita ta yi barazanar yiwuwar janyewa ne daga ƙungiyar ƙasashe masu fitar da mai ta OPEC idan ba a ƙara mata adadin man da aka amince ta riƙa sayarwa ba.
Barazana za ta ɗanyi.
Ta yi barazanar janyewa. To rahotanni daga majiyoyi na kusa dai sun bayyana cewa ƙasar na buƙatar kuɗaɗen shiga domin farfaɗo da tattalin arzikinta bayan shekaru da aka shafi ana yaƙi a ƙasar.
To Michael Kuduson, dole ta nema. Muna godiya sosai.
To ina godiya.
RFI.
To madalla, haka yake. Jigon rahotonmu na wannan rana shine na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ware ranar 26 ga watan Yuni na kowace shekara a matsayin ranar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, la'akari da yadda suke illa ga rayuwar bil'adama. Najeriya dai guda ce daga cikin ƙasashen Afirka da ke fama da wannan matsala wadda ke neman gagarar kundila. Jihar Kano ta kasance guda daga cikin jihohin da ke fama da wannan ƙalubale, ko da yake a bana hukumomi sun tabbatar da raguwar matsalar, kamar yadda wannan rahoto na Abdulkadir Haladu Kiyawa ke shaida mana.
Na da muguwar taka rawa wajen haukata 'ya'yan mutane da abokanan inda mun haƙura, mun gano hanya, iyayen su ne mana addu'a, sai muka haƙura muka daina.
Wani matashi a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya kenan wanda ya tuba ya daina shaye-shaye. Taken bikin a bana kamar yadda ike shine matsalar miyagun ƙwayoyi, abin da ke ci gaba da ƙaruwa, da kuma hanyoyi ko dabarun magance waɗannan matsaloli. Sadiq Muhammad Mai Gatari shine mai magana da yawun hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano.
To alhamdulillahi, za mu ce mu a nan matakin mu raguwa yake saboda yanayin yadda al'umma suke shigowa, sannan kuma gami da yawan ƙwayoyin da muka janye daga cikin al'umma, wanda shi ma wannan ya zama wajibi ya rage ta'ammali, domin sai ka neme ta ka samu kafin ka sha.
Yaya yanayin yawanta?
Yana da yawa ƙwarai da gaske, domin ba zan manta ba, a farkon shekarar nan gab da wani operation na Operation Ramadan Mubarak mun samu nasarar karɓe buhu sama da 100 na tabar wiwi. Sannan kuma a operation ɗin da muka gudanar na sharar mafaka, shi ma mun tarwatsa a tattara sama da guda 30 a jihar Kano.
To kamar waɗanne irin mutane kuka fi kamawa, maza ko mata?
A mun fi kama maza gaskiya, matan da muke kamawa ba su da yawa a ciki.
A wannan rana, ƙungiyoyin fararen hula da 'yan fafutuka sun mai da hankali ne kan faɗakarwa game da illar miyagun ƙwayoyi. Ambasada Dr. Fatima Muhammad Gwani ita ce shugabar ƙungiyar Grassroots Mobilizers for Better Nigeria Initiative mai rajin kawar da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya.
Wani ya yi diploma babu abin yi, wani ma har yana da matakin digiri, ya yi yawo ya gaji a Najeriya nan da fayil ɗin shi, ya zama frustrated. Ainihin daga grassroots Talakawa ainihin wanda ba su da abin da yau za su ci balle gobe, su ma sai da suka je suka yi aikacen noma ko wani abu na mutane suka yi sponsoring kansu, amma a dawo a ce babu abin yi, to lallai gwamnati sai ta tanadi wata sana'a ta musamman wanda za a baiwa waɗannan yaran.
Ƙwararru a fannin kiwon lafiya na ci gaba da gargaɗi game da illar kayan maye ga rayuwar al'umma. Pharmacist Hamisu Ado masanin magunguna ne a Najeriya.
Ya sa hankali ya gushe, ya cire mutum tsoro da kunya, ya sanya fushi da busata. Hakan zai sa mai ta'ammali da miyagun ƙwayoyi zai iya aikata duk wani abu mara kyau na laifi, misali sace-sace, fyaɗe, kisan kai, daba, ƙwace da sauransu. Idan mutum ɗalibi ne yake shaye-shaye, to shi da karatun sun yi sallama. Idan ma'aikaci ne yake shaye-shaye, ba zai samu kuzarin yin aikin ba. Yau shine absenteeism, gobe shine lateness, ba shi da ƙarfin gwiwan da zai yi aikin. Sannan kuma duk kuɗin da yake samu duk a hanyar shaye-shayen za su karewa. Sai ga mutum ma'aikaci amma ya zama ɗan maula.
Masana dai na bayyana cewa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na sanya mutum aikata laifukan da za su kai shi ga dana sani. Saboda haka a guji sha ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi domin kyautata rayuwar al'umma. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, RFI.
A Najeriya ra'ayoyi sun sha bamban tsakanin al'umma dangane da shirin baiwa jihohi damar kafa rundunar 'yan sanda don inganta sha'anin tsaro. Tunda dai majalisun tarayyar ƙasar biyu suka amince da daftarin dokar da ke bayar da damar ɗaukar wannan mataki, kamar da yadda gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta buƙata. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da tsohon kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Indabawa mai ritaya domin jin yadda masana aikin ɗan sanda ke kallon matakin, ga kuma yadda zantawar su ta kasance.
A gaskiya ni dama tun kafin bar aiki ni mai goyon bayan a yi state police ne. Wannan abin a kan tsari yake. Shi ita federal police din a batta boda da meye da su drug su waye da su bomb fraud, banking fraud. Su kuma jihohi kowace jiha akwai peculiar problem ɗinta. Ka kamar Kano misali, yan daba ne da meye da ɗan shan kwaye-kwaye da ɗan ƙwace wayan nan. To dama wannan abun tuntun ma kamata a yi shi. Shi sa za ga wani lokacin ana blaming jiha tsakanin jiha da federal gama akan ba ai kaza ba, wannan bai kaza ba, wannan bai kaza ba. Gwamnatin jiha tana cewa ita ayi federal, amma ke ma kiya da police na ki daƙile iya naki laifuffukan kafin a tafi manya wanda ya shafi federal police.
Wannan aiki da aka saba a matsayin matakin tarayya, yau a ce a kai shi ga hannun jihohi, watakila irin girman matsalar tsaro a Najeriya kamar ƙasar bata kintsa ba.
Yaushe mu kitsa, mu fara mu gwada mu gani, in ya gagara sai a zo a constitution yana nan sai a sake a koma gidan jiya. Amma ya kamata kullum sai a ce wai ba mu girma ba, ba mu yayi ba, ba yayi ba, kaza kaza, haka za a ta zama. Manyan ƙasashe su America ai akwai county, ba ma jiha ba, har local government tana da police ma. Cewa wai ba mu ci gaba, mu ci gaba ko za a dinga amfani da yan sandan, ya bai da wannan ba. Ai a yanzu ma ita kanta federal government din ma tana amfani da yan sandan ta ci mutuncin opposition. Abin a jinin mu ne. Idan dai za mu kyautata kanmu, yan siyasan da suke da mulki kamar gwamnoni da shugaban kasa zai kauce wa irin wannan abubuwan, to za a zauna lafiya kuwa.
Game da inda za a samar da kuɗaɗe na tafiyar da waɗannan 'yan sanda na jihohi, kamar a nan wurin mi kake hangowa game da yadda za a tabbatar da cewa abin da ake buƙatar an bayar?
Ai akwai budget na federal police, kuma a jihohi dama akwai security board. Kowace jiha za ga yan gwamnonin dole sai sun taimaka yan sanda ake yi tafiya. Dama can federal government ai ba ta ɗaukan hakkin wannan abun 100%. Ka kamar Lagos, kamar Port Harcourt da Delta, akwai jihohi da yawa da san wallahi abubuwan da suke wa police su motoci ne, bullet proof ne, menene, cikin gwamnati ba ta tana ba su.
Zance na batun yiwuwar amfani da 'yan sanda don cimma muradu na siyasa daga hannun tarayya a mai da su a zuwa jihohi, suna da irin wannan dama ta mallakar 'yan sanda. Ka yi wannan aikin tsawon shekaru kafin kai da taya. Ko me za ka ce game da wannan zargi da ake, wanda jama'a suna ganin shine babban abun lura ko abun fargaba zai iya faruwa a Najeriya?
In ka tuna, bari in baka dan misali. Akwai lokacin da aka je aka yi amfani da Nigerian police din aka ɗauke gwamna Ngige 2003, ba zan manta ba. Kaga an yi wannan. Akwai lokacin da Buhari yake campaign aka a Gombe aka hana shi shiga ga Gombe mai je campaign. Duk wannan ya amfani kawai abin ya danganta ga waye commissioner of police da kuma waye gwamna din. Misali, na aiki a gurare da yawa, wallahi akwai lokacin da gwamna dina ya ce in je in rufe House of Assembly, na ce wallahi ba zan yi ba. Muna da har ƙarfe 2 ma tare da shi, sai da ya kira IG suke magana a gabana, IG ya ce inda ba user discretion. To irin wannan danganta waye gwamnan, waye commissioner ba zaka baka doka ba te ba kaga za ta saba sai ba ta dace da kai ba, kar ka yi, wallahi shikenan sai a zauna lafiya.
To wannan kana zance ne fa a matsayinka na ɗan sandan gwamnatin tarayya.
Ka ga gwamnati ba shawara,
To yau ana zancen 'yan sandan jihohi, ga gwamnan kuma a jihar.
Wallahi sai ajiye maka aikinka. Abin in dai commissioner ya dage ya san abin da yake yi, is trained policeman kuma ya san right or wrong.
To duk wannan ba sai ka ba gwamnati shawara mai ya sanan sai ga abin da ya kamata a yi, amma wannan ai wannan bai kamata ba.
A jihohi da dama akwai batun kabilanci da batun addini. Ba ka ganin cewa watakila idan aka bayar da dama ɗibi 'yan sandan a matakin jihohi, wasu gwamnonin jihohin ko kuma hukunta na jihohi za su iya amfani da wannan dama su ɗibi irin mutanen da dama 'yan daba ne irin nasu a matsayin 'yan sanda?
A'a, dole akwai ka'ida quota system. Ba za a ɗauko misali akwai local government guda 10 a jiha ba, an san 'yan sanda 1000, a ɗauki 900 daga local government guda biyu ko kaga dole a rarraba su. Dole za a yi wannan kamar da ake federal character, dole a sadin ma ai character. Kuma akwai bambancin addinai, kuma haka shi ma ba za a ɗauko daga dole akwai guidelines, ba wai haka za a yi abun a birkice ba saboda Allah.
To madalla, da wannan muka kawo ƙarshen zagayen farko na labaran. Kafin mu je ga zagaye na biyu, za mu saurari Zainab Ibrahim.